Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce har yanzu su ne halastattun 'ya'yan jam'iyyar kuma sun shige ta ne domin samar da kyakkyawar manufa ta ceto Najeriya baki ɗaya. Haka zalika ku ji jam'iyyar NNPP ta sauya alama ko tambarinta da aka santa da shi a baya. Shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da cikas a mahaifiyarsa a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce har yanzu su ne halastattun 'ya'yan jam'iyyar kuma sun shige ta ne domin samar da kyakkyawar manufa ta ceto Najeriya da 'yan Najeriya baki ɗaya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shaidawa BBC hakan ne lokacin da yake mayar da martani kan ikirarin korarsa daga jam'iyyar ta APC da wasu 'yan jam'iyyar suke yi a kwanakin da suka gabata. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce babu wanda yake da ikon korarsa daga jam'iyyar da suka raya har ta kai ga matakin da ta kai a yanzu. Mu a ganin mu waɗannan mutane ba 'yan siyasa ba ne, ba su fahimci yadda tsarin yake ba. Ni ba shugaba ne kawai a Kano ba, ni jagoran jam'iyyar na Najeriya ne baki ɗaya. Lallai ana so kowa ya shigo wannan jam'iyyar, ba za a ce ba a son wani ya shigo ba. Wannan jam'iyyar ba ta kowa ba ce, a cewarsa. Dimokuraɗiyya na da daɗi kuma tana da wuya. A tsarin duk lokacin da aka ce hukuma ko jam'iyyar ta yi ƙarfi kamar yadda wannan jam'iyyar take kankanuwa kafin mu shigo ta yi ƙarfi a yanzu. Muna da sanatoci da 'yan majalisar wakilai da gwamna da Rabi'u Musa Kwankwaso da Buba Galadima da dai sauransu. To kaga dole ne abubuwa su sauya daga yadda suke a baya. Ya kara da cewa saɓanin yadda wasu suke yaɗa jita-jitar cewar sauya tambarin jam'iyyar da ta yi na da alaka da rikicin cikin gida da take fama da shi. Kwankwaso ya ce babu gaskiya da wannan al'amari domin sun ɗauki wannan mataki ne duba da yadda suka gamu da matsalan wajen gane tambarin jam'iyyar a takardar kuri'a a zaɓen da ya gabata. Kwankwaso ya ce musabbabin kaloli da suka sauya da tutar jam'iyyar da shi kanshi kundin tsarin mulkin jam'iyyar ba abu ne da ya dace da wannan zamani ba, kuma doka ce ta ba da dama. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kara nanata da cewa samar da sabuwar al'amarin zai kara haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar tasu. Dama dai sagin jam'iyyar NNPP mai mubaya'a da Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanar da koran 'yan kwamitin amintattu da suka dakatar da jagoran jam'iyyar. Daya daga cikin jigo a jam'iyyar da ke biyayya ga Kwankwaso, Injiniya Buba Galadima, ya shaidawa BBC cewa sun ɗauki matakin ne a wani taro da suka gudanar Abuja a wani yunkuri na fallasa al'amuran jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar dai ya kusa gida biyu na jihar Lagos waɗanda su ne suka samar da jam'iyyar tun tana jariri shekaru da dama da suka gabata, da kuma ɓangaren shugabancin Abuja mai biyayya ga Kwankwaso waɗanda suka raya jam'iyyar bayan shigar su gabanin zaɓukan 2023 da suka gabata. Jam'iyyar NNPP a Najeriya dai ta sauya alama ko tambarinta da a baya aka fi saninta da shi. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai Abuja, babban birnin tarayya, jagoran jam'iyyar na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce jam'iyyar ta ɗauki mataki ne domin maslaha magoya bayanta. Sanata Kwankwaso ya ce a baya sun sha samun korafi daga magoya bayan jam'iyyar cewa ba sa iya gane logonta a zaɓe. Jagoran jam'iyyar ya ce hukumar zaɓen ƙasar ta sahalewa jam'iyyar sabon tambari. Sabon tambarin jam'iyyar yanzu hoton littafi ne da hular 'yan jami'a a tsakiyar wata tuta mai launin ja da ratsin fari a tsakiyarta. A baya dai hoton kayan marmari ne a jikin tambarin jam'iyyar. Jam'iyyar da take mulkin jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda kuma take da 'yan majalisu tarayya da dattawa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da cikas a mahaifiyarsa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan jigajigan APC a Kano, Sanata Mas'ud Doguwa, ya sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Jaridan Punch ta tattaro cewa hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da Mas'ud ya rattaba hannu kuma ya rabawa manema labarai a ranar Juma'a 12 ga watan Yuli. Mas'ud Doguwa ya koma jam'iyyar PDP ne bayan ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa bata da alkibla. Ya kuma zargi shugaban kasa da bullo da tsare-tsare da suka jefa 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa da bakin talauci. A sanarwar da ya fitar a ranar Juma'a, Doguwa ya ce ya ɗauki matakin barin APC tare da ɗumbin magoya bayansa saboda tsare-tsaren da suka jefa al'umma cikin talauci. Ya ce duk da irin gogewarsa a fagen siyasa, ba kasafai ake jiyo su cikin harkokin jam'iyyar don su bayar da gudunmawar kawo ci gaba a APC ba. A rahoton Daily Post, sanarwar ta ce a siyasa idan ka gaza janyo gogaggun 'yan siyasa a jiki ta hanyar ba su ayyuka, kana ƙoƙarin lalata musu siyasa ne da kuma sa su fara tunanin neman mafita a wani wuri. Sanatan ya kuma nuna rashin jin daɗinsa da manufofin gwamnatin APC, waɗanda ke ganin suna da illa ga talakawa. Bayan na yi nazari sosai, na gano cewa wasu tsare-tsaren da APC ta zo da su suna karewa ne kan mutane kuma ba su dace da akidar siyasar mu ba, waɗanda manufofinsu sun fi cutar da al'umman ƙasar da jefa su cikin mawuyacin hali fiye da amfaninsu, in ji shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.